Addu'a tana da wasu rukunai da malamai suke faɗa wanda idan kina so addu'arki ta zamanto cikakkiya, to dole ne addu'a ki ya zamanto kin samar mata waɗannan ginshiƙai ɗin. Ta yadda duk lokacin da kika ji addu'a ki kika auna ta kika ga babu wani da ɗaya daga cikin waɗannan rukuni, to ki sani akwai tawaya addu'a ki, akwai buƙatar ki gyara tsarin ki, ki sake dubawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadisi ingantacce, da'wati Zunnun allati da'a biha fi batn al-hut. Addu'ar da Zunnun yayi lokacin da kifi ya haɗiye shi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan addu'a lam yad'u muslimun biha fi kurbatin illa istajaba Allahu lahu. Babu wani musulmi wanda zai kasance na cikin wani hali na matsi ko damuwa face Allah madaukakin sarki ya amsa masa wannan addu'a da yi. Wannan hadisi ne da Hakim ya fitar da shi da a Mustadrak ala Sahihain, kuma hadisi ne ingantacce. Sai malamai suka ce idan ka lura da wannan hadisi da kuma wannan addu'a ta Annabi Yunus alaihi salam, zaka ga tana kunshe da abubuwa manya guda uku wanda sun cancanci su kasance su ne rukunai na addu'a. Na farko shine at-tauhid, kaɗaita Allah madaukakin sarki. In zaki addu'a, duk inda zaki kai ki komo, to ki ji fa kawai Allah kaɗai kike roƙo. Kar ki haɗa Allah madaukakin sarki da wani a cikin bauta. Kar ki roƙa daga gurin wani wanda yake koma bayan Allah. Duk sanda kika tsarma wani a cikin addu'a ki, to addu'a ki ta samu damuwa. Ya zamanto ga Allah madaukakin sarki kaɗai kike kai kukanki, kike kai kokon baraki. Abu na biyu sai aka ce tanzih, tsarkake Allah madaukakin sarki, wanda shine subhanaka din wancan, la ilaha illa anta, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, babu wani Ubangiji, ba wani mamallaki sai kai. Na biyu kuma subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka. Ma'ana addu'a ki dole ta ƙunshi lafuzza ne waɗanda suke nuna tsarkake Allah madaukakin sarki cikin abin da yake shirka ne, cikin abin da yake tawaya ne, cikin abin da yake naƙasu ne ga zatin Allah madaukakin sarki. Dole ya zamanto kin yi amfani da waɗannan lafuzza ta hanyar amfani da sunaye da sifofi waɗanda suke nuna kamala da isa da buwaya da cikar mulkin Allah madaukakin sarki. Rukuni na uku shine al-i'tirafu bizambi, yadda da amsa laifi. Inni kuntu min adh-dhalimin, ni na kasance cikin azzalimai. Annabi Yunus da ya wannan addu'ar me yake nunawa? Ya yadda cewa shi menene? Me laifi ne. Da haka a cikin addu'o'inki da zaki ki nuna cewa kin yadda cewa ke mai laifi ce, laifuka din bi. Idan annabin Allah zai ce inni kuntu minaz zalimin, to ni da ke kuma sai yaya? Sai yaya? Da yawa. Shi laifin da yayi ya fito, Allah madaukakin sarki bai mai umarnin ya fita ya guje ba. Allah ya mishi wannan sakamako na wannan abu, kuma ya shiga wannan yanayi domin ya zamanto mana wani darasi a gare mu. To ni da ke laifi nawa muke yi? Ba iyaka. Da haka idan har annabin Allah zai ce inni kuntu minaz zalimin, to ni da komin babi aula. Da haka sai malamai suka ce addu'ar da mutum zai yi dole ta hau wannan rukunan guda uku. Duk abin da zaki a cikin addu'a ki karya gaza ma waɗannan abubuwa guda uku: tsantsar tauhidi, tsarkake Allah madaukakin sarki, sannan kuma yadda da laifi da cewa ke mai laifi ce kuma kina mai neman gafara a gurin Allah madaukakin sarki. Idan kika yi wannan, to addu'ar ki tafi bayuwa zuwa ga cewa lallai ta samu amsawa kai tsaye da gurin Allah madaukakin sarki sama da a ce idan ta rasa cikin waɗannan